Garan bana an taka turmi na farko tsakanin Shagon Isiya daga ɓangaren Gurmaɗa da shi Dogon Bahagon Musa daga ɓangaren Jamus. Allah wa mai rahosa.
Cikin dan kuke fa, duk wanda ya tsaya buɗe, kowa ya ga an busa. Duk wanda ya tsaya aka buge shi ba abin da ya dame mu, an riga an buge. Cikin dan kuke, kowa ya ga an riga an busa, kowa ya gani an busa. Yawwa, kowa ya gani a idon shi an busa. Ta gobe akwai damban gasa, ga damban guda uku da aka fara warewa. Akwai ɗan zagalgala da Bahagon Umaru, akwai Sinaka da shi da Dogon Dogo, akwai aljanin Bahagon Nasarawa da shi da Buhari. Sa'annan idan an kai za a yi dambe da Dogon Dogo da shi da Dogon Dogo, kuma za a yi dambe da Dogon Dogo da shi da aljanin Bahagon Nasarawa. Sa'annan za a yi dambe da Sinaka da shi da Sabon Gundumi.
Ga tattala an taka, Dogon Isiya, Dogon Bahagon Musan Kaduna.
Ga dambana an shiga, ga dambana an shiga na nesa da buro kai kallo. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rage sai da shi. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rage sai da shi. Tsakanin Dogon Isiya da Dogon Kaduna. Wani kenan, faɗi kai kadai dan Allah, faɗi dan Allah kai kadai, dan Allah je ka faɗi kai kadai, dan Allah je ka faɗi kai kadai, dan Allah faɗi kai kadai a zagaya, dan Allah faɗi kai kadai a zagaya. Bisa musu, bisa musu, ai shi Allah ba a mai gode.
Garan bana an dawo turmi na biyu tsakanin Dogon Isiya daga ɓangaren Gurmaɗa, shine mai jan wando, da shi Dogon Bahagon Musa daga ɓangaren
Idan Allah ya baka kaɗan ka gode mai, gobe sai ya baka da yawa. To, shi kenan. Ga dan bana an shiga
Jamus.
tsakanin ɗan zakalkala da shi da Dogon Isiya.
Shi ɗan ala nasara kan Dogon Isiya. Wannan shine da mana za a yi in Allah da wannan damba an samu wannan damba ₦100,000.
Kai fita da giwa mai ranto mai da ci zaki sai gayya. Yau da kai da talatan dambe, kuma raba ku Musa mai yayi ne. In ba ga tari ba ga kota ba ne bawan gari ko hayan da ta ba ta tsoro. Dole da Musa. Maza ma ganan maza sai gayyata mu kai na ba suna ba kyauta ba. Na gaba mazan da ka dama ina mazan da ka yi ma dogo wallahi ya kan sai kwana cikin da mu da muke. Sai lami da tambarin kiri sai sarki ya kaji duniya sai Ba ta hular ka na fita. Ta wannan shi ma dan bana ₦100,000. Kaga ba a taɓa damban sulaka da dogon dogo ba a Lagos.
Wannan shi ma dan ba za a buga shi ₦100,000.
Ina gama ba a taɓa yi ba a duniya.
Allah ya kai mu.
Wannan damban kuma na san an taɓa yi su ɗaya kuma ba kisa ko? To, na ka ce magana ba da ta kasan nan shi ma yana kawo ta wani alƙawari ta Musa Ustaz.
A
Abu da baki kai magana a ba ko za ka buɗe sosai.
yadda Ubangiji zan kawo shi.
To ka ga abin da ce ko kuma za ka ce.
Sama ba a magana, Allah ya kai mu ranar.
Ba a magana, ba a yanzu magana kai. Ba a magana sai kai shi. Kana mu je a Ana mana maka bawa ɗaya ƙasari ya bi sai akuya mai lemu. Ya samu da harar ɗan maza. Allah shi ƙara ɓacin rana kuma Allah. Yanzu mutum yanzu ba mutum ba. Nuna kana ya maƙato bugun taɓarya. Suna cikin babban da za a yi na ₦100,000. Idan aka gama wannan, za a yi dambe kuma tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa da dogon dogo, kuma dogon dogo zai sake yin dambe da shi da dogon dogo. Sannan Silaka zai yi dambe da sabon gundumi. Sabon gundumi kuma za ka ƙara dambe da wani yaro, kai ka san shi nan ba wanda ya san shi. Bahagon yan sanda wanda kuka haɗu da shi a Bini, za ku sake yin dambe da shi. Dan ya ce min shi ya koro ka, na ce ban yadda ba. Sai ya zo nan zan gane cewa ya damben yake. To wannan ma yana cikin damben, shi ma yana ciki. Amma wa'annan da aka ware guda uku su ne za a fara yi. Kuma gobe a cikin wannan damben guda uku ba wanda aka tabbatar za a yi. Za a iya yin wannan damben gobe, za a iya yin damben Silaka da shi da wancan dogon dogo, za a iya yin damben Bahagon Umaru da shi da ɗan zakalkala, za kuma a iya yin wannan damben. Duk wanda ta faɗa kai ta ganda za a fita, duk wanda ta faɗa kai su za su yi. Gobe akwai dambe na ₦100,000. Ko wannan damben, ko Silaka da dogon dogo, ko Bahagon Umaru da ɗan zakalkala, a cikin wannan damben guda uku da aka shirya, gobe za a yi guda ɗaya na ₦100,000. Idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya. Sa'annan kuma kafin a yi damben gasa, ɗan dambe sai sun ba hammata iska, kowa zai tube da wuri. A ida tubewa ne yadda muka sa ƙarfe 6 saura kwata, kowane ɗan dambe ya fito, kowane ɗan dambe ya fito. Za mu samu damben guda biyu na manya, tukuna sai mu shiga damben gasa idan Allah.